Hankali ko ɗazu muka gani a labarai cewa a nan Kano wani ya kashe matarsa, mata ta kashe mijinta.
Eh, to shine abin takaici. Me shawarar ka? To ya za a kawo ƙarshen wannan?
Shawara ta ita ce, idan za ka yi aure ka tabbatar da cewa tana son ka.
To kai a zaton ka ba ta son sa ne ya jawo ta kashe shi?
Wallahi malam, muna ganin kamar
To ai an samu wanda suka yi auren soyayya wanda ta kashe shi a Abuja nan, ba auren soyayya aka yi ba kuma gashi ta kashe shi. Ko baka san wannan auren ba wanda aka yi na ko ina aka yi shi ne, wanda aka je ɗin nan ta kashe shi, amarya ta kashe angon har alkali yanke mata hukuncin kisa. Ai auren soyayya ne.
Shi ma auren soyayya ne.
To shine a na soyayya an yi kisan kai, a na ƙiyayya an yi kisan kai, to ya za a yi kenan?
Subhanallah.
Shine fa.
To kiran da za mu yi ga hukumomi su sa ido, kuma makwabta da abokan arziki su sa ido akan haka.
To insha Allah. Baka ganin kallon fina-finai waɗanda ake nuna kisan kai a ciki, ko na India ko na America ko na China ko na Nigerian film ko kuma na drama na Hausa, baka ga suna taimakawa wajen nunawa wanda wasu ke koya daga ciki?
Gaskiya nan ma tsakani da Allah barazana ce malam ga al'umma.
To kai shawarar ka a daina kallon su ko a rage kallo ko a yi doka akan an daina kallon duk wani fim?
Gaskiya ko da za a yi kallo malam, a daina kallon irin wa'annan fina-finan da za su sa wa'annan abubuwan.
To yayi kyau Abubakar Alida, mun gode.
Yawwa, ai akwai Allah ya jagora.
To amin amin. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana?
Alhamdulillah, haka makalla kuna tare da Hussein Abdulrahman mai citta daga garin Potiskum a jihar Yobe, tarayyar Najeriya.
Husaini wa? Abubakar.
Alhamdulillah. Ya malam, tambaya na misali wanda zai je aikin haji.
A tsaya tukunna Abubakar.
Tafiya daga Fara shiri ne daga Ko kuma dole sai ya sauka a birnin Jidda ne zai fara shiri a matsayin sana'a?
Kana ji? Kana ji Husaini? Husaini, kana ji na?
Ina jin.
Muna magana ne akan abubuwan da suke kawo kashe-kashe da zubar da jini da ake yawan yi. Ango ya kashe amarya, amarya ta kashe ango, mutum ya kashe babansa, wani ya kashe babarsa, wasu sun kashe maƙotansu, wasu sun je sun dannewa ango amarya, an sadu da ita ta mutu. Ya za a kawo ƙarshen waɗannan kashe-kashe?
Eh to gaskiya muna kira ga iyaye, musamman iyaye mata da mata.
Kai kana kira ga iyaye ko?
Shi kansa ya kamata a aure da yarinya yi bincike a kan shi ba shi kansa ya kamata yi bincike akan yarinya kafin ya aure.
Ya bincike akan halayenta ko?
Iyaye mata ya kamata su yi bincike kafin ya da su. Duba da yana ɗaya daga cikin bincike wannan matsalolin, misali a ce yarinya ba ta na rashin ciki yana kawo gaskiya.
To ai an yi na soyayya ma kai, tsaya tukunna, tsaya tsaya Husaini.
Na'am.
An yi na soyayya ma kuma an yi kisan kai ai.
Eh to haka ne kuma gaskiya.
To shine, to ai shine muke ganin in ka ce auren kiyayya ne sa wannan ta kashe shi, ga wata can an sha biki an yi. Ni na ga a dinga duba ƙwaƙwalwa ne ma watakila ko. Dan na ga wasu gaskiya suna shaye-shaye, akwai ƙwaya, akwai zuƙawa, akwai busa, akwai hurawa. Ya kamata a dinga gwajin ƙwaƙwalwa gaskiya, mu sa cikin wannan ƙa'idodin. Alo? Alo? Da wa muke? Alo? Alo? Salamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Mustapha Abdurrahman.
Mujtaba Abdulrahman daga ina?
Daga nan Kano, karamar hukumar Karaye.
To ka san abin da muke tattauna shine yawan kashe-kashe da yayi yawa, wani ya kashe babansa, wani ya kashe babarsa, wani miji ya kashe mata, wata mata ta kashe miji.
Dai ina ta saurara a
To ya za a yi a kawo ƙarshen wannan abin?
To magana gaskiya daga laifin iyaye da kuma su mazajen da za su yi aure. Ya kamata a ce idan yarinya ba ta son ka, to kawai ka haƙura.
To ai wani tana son sa, tsaya ka ji malam Mujtaba, an samu wanda take so din kuma aka yi auren ta yanka shi.
Subhanallah.
Ya za a kenan? Ai ba ƙiyayya ce, an samu na soyayyan shi ma an yi kisan kan, an samu na ƙiyayya an yi kisan kai, to ya za a wada abin?
Gaskiya ne.
Kuma an samu na ƙiyayya an zauna lafiya, an samu na soyayya shi.
Suka tilasta, to sai yarinya ta nuna kamar ta yadda ta amince.
Daga baya bayan an yi aure kuma dama a zuciyarta ba so take ba.
Kai a zatonka abin da ya sa ta kashe shi saboda ba ta son sa ne.
Kaga dole a samu irin wannan matsalar. Eh, gaskiya ne.
So da haka in kana zata in dai an yi soyayya ba za a yi kisa ba.
Haka ne, gaskiya ne.
Kana ga in dai mace ta auri mace tana son sa ba za ta kashe shi ba.
Gaskiya ba za ta kashe shi ba.
To ai an samu wata tana son ta yi ta har ta yi masa wasiƙun soyayya kuma a ƙarshe ta kashe shi.
Subhanallah. Kaga babu soyayya kenan.
Ka koma dai kan soyayyar.
Gaskiya ne.
Kana ga shaye-shaye baya ciki, tunda wata ko tana son mutum yan shaye-shaye ko tsananin kishi.
Gaskiya duk wannan yana faruwa.
Yawwa, kaga ba soyayya kaɗai ba, akwai wanda tana son nasa aka yi auren sai ya zama ba ta son wani ya zo kusa da shi.
Eh, haka ne. Gaskiya ko duka abubuwan suna ta faruwa.
Wata kuma tana shaye-shaye, wata tana kallon fina-finai irin waɗanda suke irin na Indiya, musamman na fassarar nan da ake yi, kaga ana nuna kashe-kashe a ciki.
Wallahi duk wannan ma na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo waɗannan abubuwa suka mana yawa.
Ga fina-finan America duk action film ne, duk na kashe-kashe ne, na China duk na kashe-kashe ne, na Indian duk na kashe-kashe ne, ga namu na Nigerian film shi ma duk makirce-makirce da kashe-kashe, ga namu da ake da sunan drama Hausa shi ma duk ya juye ya koma ana nununa kashe-kashe da caka wuka da bindiga da waye a ciki.
Eh, wallahi wannan gaskiya ne. Ai wannan fina-finan Indiya din su ne suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka haifar da irin waɗannan abubuwan a wannan ƙasar. Musamman arewacin Najeriya.
To ka gani. To kaga abin dole sai an ɗau mataki. Kuma kana ga shaye-shaye ma baya ciki don a dinga gwada ƙwaƙwalwa in za ka auri mace yanzu ku je asibiti a gwada a ga mahaukaciya za ka aura ko mai hankali, ita ma mahaukaci za ta aura ko mai hankali.
Gaskiya wallahi gaskiya ne, duk da yanzu shaye-shayen ma ba iya mazan ba ne, har matan.
To ka gani, tunda akwai 'yan daba mata, akwai amare 'yan daba.
Wallahi duk akwai su, duk suna faruwa, ga su nan unguwa sun yawa.
To ka gani, to ka gani, to shine in ka auro 'yan daba ka ga sai da ka sha wuka. To Allah ya tsare Malam Mujtaba, mun gode.
Gaskiya dole ka shawo kaka, sai dai Allah ya kare. Amin amin.
To Malam Mujtaba ya yarda da mu cewa dalilan da za su iya kawo kisa suna da yawa, ba dole sai kiyayya ba. Wata tana son naka, kana son ta, za a aure na soyayya, amma daga baya wani tunani ya faɗo mata, ko na kishi, ko na shaye-shaye, ko na kalle-kalle, ko na wani abu, ko na wata shawara ƙawaye suna iya ba da shawara cewa kawai kashe shi, ko zuciya tana da fushi, ta yi amfani da zuciya da fushin ta kawo hari ta kashe mutum. Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Abubakar ne daga kasan Qatar. Ina yi malam.
Ya Abubakar, kana lafiya?
Lafiya da malam, na shigo na ji yanzu maudu'i malam aka tattaunawa.
Eh, na san a Qatar ma akwai kisa-kisai na kisan kai, amma da yake kai baka zuwa kotu ba za ka gane su ba. Larabawa sun fi mutanen mu su kishi ke sa su kisa. Idan mutum ya ƙara aure mace ta gano, to fa zai sha wuƙa. Shi sa suke zuwa su yi amarya ta biyu a ɓoye ba tare da an sani ba.
Eh, gaskiya ne.
Ko wacce aka samu
Da yawan mutane ƴan Pakistan suna faɗa min haka ne. Amma kuma haka mai da aka faɗa kamar yadda addini ya faɗa kawai mafita shi ne guda ɗaya kawai. Wallahi duk wanda ya kashe a kashe shi. Ba wani abu kawai saboda ko mene ne za a yi a yanke ƙwaƙwalwa ko mene ne ba yadda za a yi abun nan mutane na su daina.
Kawai shi ne.
Amma idan aka ga mutum ya yi an kashe shi ya zama to kamar
Gaskiya ne. Kowa zai shiga hankalinsa.
idan ya ba wanda zai sai za a samu raguwa mala. To amma dai ana yi saboda ɗan wane ne ko ɗan wane ne sai a ba abin kuma a je a ce a tausayi kila kaza kaza, amma duk wanda ya mala a mai kawai.
Gaskiya ne, Malam Abubakar. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da shi ne za a samu wannan kamar su yanzu ake magana wanda suke magana kamar ƙasar da Saudi Arabia, ai idan mutum ya ci ake suna da wani ake jana'iza.
Gaskiya ne. Saudi Arabia kam suna ƙoƙari in an kama mutum ya yi kisan kai, dan na ga an kukkulla an faffilla kan mutane da yawa.
To in aka ce yawa abin da ya kawo masa wannan matsalolin kenan malam.
Alo? Alo?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Malam Aisha ce daga Kano.
Aisha, kina lafiya?
Lafiya kalau malam.
To Aisha, kin ji amarya ta kashe ango.
Wallahi malam na ji.
To ya me zaki ce? Me ya jawo?
Wallahi malam sai dai mace to Allah ya raba mu da wannan mummunan kaddara.
Ke a zatanki me ya faru?
Wallahi malam wannan dai da ake ta dai faɗa wanda ya faru na kwanan nan. Ita gaskiya a binciken da aka yi an ce aure ne aka yi ba na soyayya ba. Duk da dai akwai wanda
Ta an yi na soyayya ma, wanda aka yi na soyayya nan ba gashi shi ma ta kashe shi ba.
an yi kisa. Haka ne wannan kuma gaskiya ni babban abin da na fi tunani a kai shaye-shaye da yayi yawa.
Eh.
Malam shaye-shaye fa yayi yawa ƙwarai da gaske a wannan lokacin. Wanda baka tunanin ma yana yi sai kaga yana yi.
To me ke kawo shaye-shayen shi kuma? Tunda shi shaye-shaye yana kawo kisa, ya kamata a yi tunanin shi kuma shaye-shayen me yake kawo shi don a yi maganin abin da ke kawo shaye-shayen, a yi maganin kisan gaba ɗaya.
Shi shaye-shayen babban abin da yake kawo shi wani ya ga wani yana yi shi ma yake zai yi.
Mutum yana cikin damuwa ta rashi ko ta damuwa.
Daga nan ake wani ya ce in kana cikin damuwa babban shawarar da zai baka ya ce ka dinga bugewa.
Sai a Eh, tunda za a ɗan cire damuwa.
Yawwa, To wane gaya wane, wane gaya wane, da kaka yayi yawa.
To Allah ya sauke. Halo?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Da wa muke magana?
Malam, Maryam ce ta daga Gwandu, ina yini?
Maryam, kina lafiya?
Lafiya kalau malam, ya aiki?
Alhamdulillah. Maryam, kina ji yau abin da muka ɗauko topic ɗin akan kashe-kashe da ya yawa.
Lallai
Amarya ta yanka ango.
Eh.
Wani ya ɗauko kuma abokansa su zo su riƙe masa amarya, ita ma an kashe ta sakamakon haka. Wasu wa yarinya ciki wajen zubarwa, ita ma ta sun kashe ta. Wani kuma ya kashe babansa, wani ya kashe matar ƙaninsa, wani an kashe wani ɗan siyasa. To ya za mu kawo ƙarshen wannan al'amari? Ga kuma daba da take damun mu na yaranmu da suke shaye-shaye, suke tara hanya suna ƙwace wayoyi. Ga kuma na daji waɗanda suke a cikin daji, su kuma suna tara mutane suna karɓar kuɗin fansa a hannunsu. Ga Boko Haram, ga 'yan tatsine sun dawo, su ma suna nan suna tara ƙarfi. To ya za a yi kenan?
To malam, sai an haɗa hannu da hannu kenan.
Eh, an haɗa da addu'a da kuma ɗaukan matakin doka.
Gaskiya ka Allah ya mana
To Allah ya kawo mana ƙarshen lamarin. To Maryam daga Gwandu, Kebbi State, da wa muke magana?
Assalamu alaikum malam. Barka da baka.
Lafiya lau, kuna lafiya? Da wa muke magana?
Na magana da Balarabe Adamu ba daga nan jihar Edo State.
Balarabe Adamu.
Eh, na kallon ku kai daga nan Edo State.
Daga ina? Edo State.
Daga Edo State. Eh.
Ok, to kana ji muna magana akan kashe-kashe da ya yawa.
Eh.
Ga amarya ta yanka ango, ga shi wasu sun kashe amarya, wani ga wata amarya ta kashe ango, ga wasu sun kashe amarya, ga wani ya kashe mahaifinsa, ga dai abun gashi nan dai. Wasu na dangana shi ga shaye-shaye, wasu na dangana shi ga kallon fina-finai masu nuna kisa, wasu na dangana shi ga damuwa da talauci da rashin aiki da rashin sana'a, wasu na dangana shi ga abokan banza wanda su ma dai 'ya'yan banzan ne. To ya za a yi maganin abin a fahimtar ka, kai da kake Edo State, ana samun irin wannan a Edo State?
Ana samun irin wannan Edo State dan ba da nan duk irin abin da ya faru kenan, kamar wani yaro ya zo irin kallon wrestling ɗin nan da yake yi, wallahi malam, abin da ya zo da kaddara kawai ya samu sako shi irin shakan nan da ake irin yan wrestling yadda suke yi. Wallahi exactly abin da ya yaran nan kenan.
Ya masa irin shakar nan ta 'yan wrestling.
Wallahi idan da a ce Allah bai kawo wani yaro, wallahi da nan kwani fa Allah ba sai.
To kaga dama ana cewa mutum abin da mutum ya gani ana yi a kokawa ko a wrestling kada ya zo ya gwada.
Saboda Yara suke yi na fina-finai yana ba da gudunmawa sosai wajen ɓata.
Ko a makaranta ko a gida. Kaga America an samu wani yaro da aka hira da shi cewa me burin ka, ya ce burinsa a cika masa bindiga da harshashi ya je taron jama'a ya buɗe musu wuta. Saboda ya game ɗin da yake gani game ne na harbe-harbe. Ko yanzu haka game ɗin da ya fi kowanne tasiri a duniya shine game ɗin harbe-harbe.
Ko yanzu haka ne ka ga mu nan Edo State haka muke fama da yara irin jama-jaman nan da ake yi a waya da kuma ludo da zaka je sai ka tarar yaro yana yaron shago, malam, wallahi sai ya bar shago ya zagaya baya zai samu abokai da arna da su Hausa, yaran Hausa mu sai dai ka gan su suna wannan tatar da wannan ludo. Yanzu kwanaki nan jama mu nan ina Ekoma a Edo State, ina nan Ekoma, garin Ekoma. To haka muke fama da wannan matsalolin, yara biyu yanzu haka magana da nake ma aka dawo da sunan gida. Saboda irin wannan masu yaran shago ne sai dai su yanzu kuɗi su je su zuba a tata 1,500 biyar sata. Duk ludo guda ɗaya.
To amma dai ya kamata ku yi taro fa ku sa wa 'ya'yanku ido, kana ji? Ya kamata ku yi taro ku sa wa 'ya'yanku ido waɗanda suka tafi kudu ko suka shiga cikin wata al'ada ko wasu a ƙabilu, ya kamata sa 'ya'yansu ido fa, kada mutum ya je neman kuɗi ku zo kuɗi.
Kama suna, ka san wani lokacin wani ne yake bata wani.
Gaskiya ne.
Yanda yaro zai je makaranta ya dawo. To a nan yaran mu na Hausa su ƙoƙarin sa su makaranta, wasu kuma ba a sa su. Saboda wani in an zo da shi nan ɗin kawai buri dai ya nemi kuɗin. Babu karatun boko, babu na addini.
Na gane.
To shine damuwan da zaka ga yanda aka kai ga a ce yau wannan yaron da yake zuwa makaranta da wancan ayi ƙoƙarin raba su. To zaka ga shi sai ya bar abin da yake daga nan kasuwa ya tafi can wani gurin ya je ya haɗu da wannan yaron da shi ya je makaranta ya dawo. Can da yaro zaka ga al'adar shi da ɗabi'unsa sun canza. To kuma matsalar da aka ƙara samu a ga ɗabi'un arna da ake sa kuɗayya tsakanin su. To shine damuwan, sai ka ga yaro ya zo da wasu ɗabi'o'i wanda suke ko kamar irin askin banza, ko ka ga yaro ya bar sa dogayen kaya dawo sa tirikwata, ko ka ga yaro da ɗan kunne.
Subhanallah.
To kaga duk irin wannan abubuwan malam, abubuwan kawai sai dai addu'a, sai dai a ƙara jajircewa akan dukkan wannan abubuwan. Wallahi malam, Yara biyu da na sani, dole irin wannan abin yasa suna karatu ne, yanzu haka an ɗauki su a mai da su makaranta a nan Katsina. Dole uban ya haƙura ya ce bari ya mai da su can kawai su karatu.
Eh, saboda ai kaka zo kai bi babu.
To yanzu dole kuma cin kasuwa abin da ya dole zuwa ya ebo malamai daga nan, wasu daga Sokoto, wasu daga Kano, aka zo aka samu guri aka buɗe makarantar Islamiyya ta karatun allo. Yaro in ya je makarantar boko ya dawo.
Yauwa, ya zo kuma ya yi makarantar Muhammadiya ya yi.
Yawwa, to sai dai in kaga ya kama mutum harkar shago haka, sai dai in dare ya haka in suka rufe shago ya sa sai ya tashi a gaban.
Eh. To muna godiya sosai.
Za ka ga yawwa.
Halo?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke magana?
Sunana Muhammad Sani Yusuf Darma.
To Muhammad, kana lafiya?
Alhamdulillah, ya akramakallahu, ya fama, ya aiki?
Alhamdulillah. Yau ka ji topic ɗin da muka buɗe ko?
Wallahi na ji malam, muna roƙon Allah ya tsare mu.
Amin amin. To kai me shawararka? Ka ji ana ta bada shawarwari.
Haula.
Ana ta
To, shawara ta ni abin da zan faɗa ita ce, wato ba yadda za a yi a rabu da wannan kashe-kashe, tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam dama ya faɗa mana idan zamani ya zo ƙarshe ba za ku iya raba kanku da irin wannan miyagun abubuwa ba. Amma kuma a lokaci guda ya ba mu magani. Lallai duk mutumin da zai daure ya rinka zama tare da 'ya'yansa. In an yi sallar asuba, bayan an yi sallah a daure a zauna, idan za a iya a karanta Alkur'ani gwargwado har gari ya waye, har rana ta fito. Da rana mutum ya rinka zama, ko da shi bai dawo ba to uwarsu ta rinka zama da su. Kuma alakana musu su samu su rinka yin azkar in sun yi azhar da la'asar. Haka nan kafin a kwanta bacci nan ma.
Kana dai ba da shawara cewa iyaye su dawo da hankalinsu kan 'ya'yansu, su dinga kula da tarbiyyarsu, su dinga jan su a jiki. Wannan zai cire musu damuwa, ba za su yi abokan banza ba, za su je su dinga shaye-shaye ba, kuma ba za su je su dinga haɗuwa da abokan da suka lalace su lalata musu tarbiyya ba. Kana ga haka insha Allah zai rage kawo ƙeƙashewar zuciya da harkar shaye-shaye.
Dora su akan sana'a bayan ilimin addini.
Yawa, koya musu sana'a kuma su dinga suna da sana'a. Duk wanda yake da sana'a ya shagala da sana'a yana neman abin kansa, ba ma zai so a yi rigima ba tunda yana da aikin yi.
Insha Allah.
To mun gode. Da wa muke magana? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum, da wa muke magana?
Kuna magana da Hassan Aliyu daga Imo.
Hassan Aliyu.
Na?
Kana lafiya?
Lafiya na, alhamdulillah.
To kai a Imo State, yanzu muna magana akan yadda kashe-kashe ya yawa a arewacin Najeriya, amarya ta kashe ango, ango ya kashe amarya, abokai sun kashe amarya, wancan ya kashe babansa. Ana samun irin wannan a Imo State?
Ana gafarta malam, ana samun irin wannan a Imo. Don ko shekara 2 da ta wuce an samu irin wannan case din wanda abin da ya jawo shi auren dole. Kuma a yanzu haka magana da nake ma, ni da nake magana da kai, ni dan Jigawa ne amma ina zama a Imo State. Wanda na zauna akalla sama da shekara 20 a nan Imo. Haka akwai abokina wanda ya auri wata mata wanda ba ta son shi. Shi ya san ba ta son shi. Da ya dage lalle sai an yi auren nan. Ya nuna ɓacin ransa aka yi auren nan, wanda shi ba kisa aka yi ba, amma ɓacin ran da yake biyo baya. Wallahi malam, abun ba daɗi, saboda har ya kai ya kawo za ta nemi wasu mazaje a waje. Shi ya sani amma kuma ya barta. To ni ina ganin kamar abubuwan da suke jawo wulaƙanta miji har ya kai ga kisa ko wani abu, gaskiya akwai wato yin kuɗi ba tare da bin ka'idodinsa ba.
Haka ne. Wato kana ga dai auren dole yana ciki.
Suke so.
A dinga ba da ya to ai wata ran yarinya sai ta kawo maka wanda take son kuma ka ga ba shi da tarbiya, ta kawo maka mai dan kunne da tsefaffen kai da gajeren wando tirikwata, ta ce kuma shi take so.
Haka ne malam, akan samu wannan, to amma
Kai kuma ka kawo mata alaramma, ka kawo mata alaramma mai sana'a mai aikin yi, ta ce ba ta so, ta kawo maka ɗan daba ta ce shi take so. To ya za ka yi a irin wannan lokacin?
Eh, a wannan lokacin zan yi ƙoƙarin zama da ita, ba shawarwari, ina jawo hankalinta da sauransu. In dai san yadda zan yi a matsayi na.
In ta kafe sai ɗan daba, in ta kafe ita wannan mai askin take so, ya za ka yi?
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙari na da ba su shawarwari da roƙon Allah har Allah ya shawo min kanta.
To kaga wasu ba sa irin wannan dagewar da kai za ka yi, Malam Hassan Ali. Wani sai ya ga ba sai ya tsaya ya ta ɓata lokaci ya ta jan hankalin yarinya ba, kawai sai a ce ya bata abin da take so.
In kuma an bata abin da take so, mara sana'a ya je ita ya mata duka ɗin, ita ya kashe ta, ko kuma ya je ya ji mata rauni ya koro maka ita, ko kuma su haihu ya baka da wahalar 'ya'ya shi ya gudu. To Malam Ali, mun gode. Aliyu Hassan Ali Imo. Da wa muke magana?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Ina magana da Aliyu Musa.
Aliyu wa?
Ali Musa.
Ali Musa daga ina?
Daga Kano.
To Malam Aliyu, ka sa abin da muke tattauna yau?
Yes, na sai ba shakka.
Kashe-kashe da yayi yawa, mun ɗauko tarihin kashe-kashe tun daga rigingimun Tatsine zuwa rigingimu na Boko Haram da rigingimu na 'yan kidnapping da 'yan fashi da makami, har zuwa rigingimun 'yan daba, har ya zuwa kuma rigingimu yanzu na cikin gida, domestic violence da ke faruwa, uba ya kashe ɗa, ɗa ya kashe uba, miji ya kashe mata, mata ta kashe miji, mutane sun kashe makota da sauran irin waɗannan.
Ba shakka.
A tunaninka wace hanya za a bi? Wasu ce abin da ke kawo kashe-kashe na ɓangaren mata shine an musu auren dole. To kuma an yi na soyayya ma an yi kisan kai, kuma an yi na dolen ko ba a yi kisan kan ba. Wasu na ga shaye-shaye ne, wasu na ga kallon fina-finai ne da ake yi irin na Indiya da suke nuna kisan kai, da irin na drama, da irin na Nigerian film, da irin na America, da na India, da na China, da sauran dai fina-finai masu nuna cin naman mutane irin su Dracula, irin su zombie, irin su wato vampire, da sauran irin waɗannan fina-finai da ake nuna rashin imani a ciki.
Eh, ba shakka.
Wasu kuma suna dangana abin ga shaye-shaye, tunda kaga 'yan daba ai gashi suna ta kashe mutane, kuma duk an dangana shi ga shaye-shaye.
Eh, gaskiya ne a nawa tunanin ma da abubuwan da mutane suka faɗa abin da yake jawo haka.
Duk zai iya zama dalili.
Amma ni wani shawara nake baya kuma ni a nawa wani mahangar da na hango shine ita irin wannan al'amarin da suke faruwa suke da karuwa da aka samu cewa abu ne wanda ya zamanto ya zo da zamani, abu ne wanda kuma yake buƙatan wanda ake kira masu yadan ce ba kamar social orientation.
Ina gane.
Ba abu ne wanda za a ce wai yau za a yi maganin shi yau kamar a kana da lafiya ka sha magani ka warke ba.
Gaskiya ne.
Wannan abu ne wanda ake kira kamar ciwo ne na al'umma na zamani.
Na gane.
Na dole ne an sa wani matakai wanda za a ci ribar nan da shekara 20 ko 30 ko 50.
To wa zai sa wannan matakan, malamai ko 'yan siyasa ko 'yan kasuwa ko iyaye ko gwamnati?
Ai malami, baki ɗaya community ne, al'umma ne ya kamata a
Haɗuwa za a yi duk masu rawa da tsaki.
Wasu tun daga makarantu, malam, da makarantu da iyaye da malamai, duk saboda dole ne an tayar da kwakwalwan yara masu tasowa wanda za su samu tarbiyya, samu hankali, su san kiman mutane da kiman addininsu da kuma waye da mutuncin ɗan adam.
Da darajar mu rayuka da dukiya da mutunci.
Da darajar ɗan adam. So that by time wani abu ya shigo kamar irin na wannan fina-finan ko kuma abokanan banza ko wani abu, by time aka ɗora al'umma ko yara da suka taso da wa'annan irin tarbiyya da addini da sanin ya kamata, tarbiyyar iyaye, za ka samu an musu wani kirke ne wanda ba su zabura ba, wani abu ya kautar da su.
Mun gode da wannan shawara, Malam Aliyu Musa Kano, muna godiya sosai. A lokaci yayi, haka za mu tsaya, mun ƙara minti 15 ma saboda mun ɗan makara. Jama'a dai kun ji ra'ayukan jama'a akan harkar. Mun samu bayani daga Abubakar Aleda daga Kebbi State, da Hussaini Abubakar, da Mujtaba Abdulrahman daga Kano, da Abubakar daga Qatar, da Aisha daga Kano, da Maryam Shehu daga Gwandu Kebbi State, da Balarabe daga Edo State, da Muhammad Sani Yusuf daga Darma, sai Hassan Aliyu daga Imo, sai Aliyu Musa daga Kano. Duka waɗannan sun bayyana ra'ayinsu, sun ba da shawarwari akan yadda za a shawo kan harkar kashe-kashe da ta yawa da kuma ta'addanci da zubar da jini, da kuma waɗanda suka ba da shawara, musamman na ƙarshen Aliyu Musa Kano, akwai social orientation da ya ba da shawara cewa ya kamata a samo kwamiti da ya haɗa da malamai da 'yan kasuwa da 'yan jarida da 'yan siyasa da iyaye da malaman makaranta, a zauna a fitar da wani tsari wanda za a dinga tafiya a kai, wanda zai tare na baya, kuma a yi shi long term plan wanda zai ɗau lokaci ana tarbiyyantar da mutane don a raba su da waɗannan munanan halaye. Muna fata Allah ya mana rahama, Allah ya ji kanmu, Allah ya yafe mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci, Allah kuma ya ji kan waɗanda suka rasu, Allah kuma ya tsare faruwar haka da ci gaban faruwar haka a cikin al'ummarmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.